Da aka baka jiya.
Ala dinga yara ka tawa.
Na gode, na gode.
Ko dan gaba yi.
La ilaha illa.
Alhaji, wannan cinikin da aka yi fa ba bai yi ba. Ciniki an rusa, ba zai yiwu ba. Wannan wani irin cuta ne haka? Tun da muka zo gidan nan kwandala ba a taɓa sata ba. Sai yanzu da aka sayar da gida shine wai mutane za su biyo baya su zo su ƙwace kuɗin. Wallahi bai yi ba. Idan kai ba za ka iya faɗan ba, to ni zan yi faɗan. Eh, ni zan yi.
Saurara Hajiya, ba na son kina biya zuciyarki tana rura miki abin da ba shi. Ba ki da yaƙinin mutumin nan shi ya tura ɗan fashin.
Ba zai yi ba wallahi. Da ni da ƴaƴana muna nan gidan, ba inda za mu je. Haka kawai mutum ya zo a yi ciniki ya turo kuɗi, sannan ya je ya tura mutane su ansa, ka ce mu yi shiru.
Haba Hajiya, haba Hajiya, a dinga ɗaukan ƙaddara fa. Ni na tabbatar Allah ne ya ƙaddaro mana.
Me yasa kake wannan abun ne, Alhaji? Ga abu kana gani zahiri an rubuta maka allo, amma ka rufe ido wai kai ba za ka gani ba. Mutumin nan ya turo barayin nan suka zo suka yi sata. So ciniki an rusa, ka ce mishi ya zo ya same ni, ni ga ni Hajiya, ya zo ya same ni, a daidai nake da shi. Idan kai ba za ka iya faɗan ba, to ni zan yi faɗan.
Ina son ki dinga kula da wani abu guda ɗaya. Komai ɗorawa take a ɗore alƙali. Wannan muƙaddara ce, muƙaddara ne daga Ubangiji. Babbancin musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaukar ƙaddara.
Kana ganin abu amma kana rufe idonka, Alhaji, kana ban mamaki wallahi. Tunda wannan matsalar ta same ka duk ka zama wani abu daban. Ta yaya ne wai haka? Shi ya fata cinikin nan fa an rusa, Alhaji. An fa rusa, ba inda ni da ƴaƴana za mu ci. Muna nan gidan. Ya zo ya same ni. In kai ba za ka iya faɗan ba, ni zan yi faɗan.
Shin gidanki ne ko nawa? Ki saki in har akwai biyayya aure.
Lallai. Sauran bayani.
Eh, maganar kuɗi nake maka. Maganar kuɗi nake maka. Ka kawo min kuɗi na. Zan fa iya ɗaure, zan fa iya yin shari'a da kowa akan kuɗi na. Da haka ba wani magana da za ka yi min to magana wai ko ka kawo min kuɗi na kawai. Mun yi magana za ka kawo, ba kawo ba. Yau muka yi za ka kawo, ba kawo ba. To na ɗaga maka kafa, na baka kwana 2. Jibi nake so kawo min kuɗi. In ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na yi shari'a. Sai kuma na ɗaure ka. Yawwa, shine magana. Yawwa. Yaya na magana ku? Jiya muka yi da kai za ka ba kawo ba. Na zauna har 12 ina jiran ka, ba kawo ba. Yau kuma ka zo da wata ƙarya ne?
Wallahi Alhaji, daga nan kwaka zan yi ba haya. Kawai wani hau mashin ina ta ihu, wallahi ba mai taimaka.
Eh? Babur ɗin aka ɗauke? Ka san kuɗi kuwa? Ka san kuɗi? Ka san kuɗi kuwa?
Dan girman Allah na
Sai ba.
Alhaji yawo, dan Allah, Allah, dan girman Dan girman Alhaji.
Allah, wallahi sai na ɗaure. Wallahi da Wallahi sai na ɗaure. Wallahi sai na ɗaure.
To abin da nake so in gaya muku, kun ga nan gidan Shine gidan mu yau. Domin Allah yana jarabtar bawa ta kowace siga da bai sani ba. Kuma ba kullum ake kwana a gado ba. In muka dubi 'yan yatsunmu ba ɗaya suke ba. Sannan ina so in ja ku hankalinku, kar ku ƙara cewa wai mutumin da ya sai gidan nan namu shi ya tura aka yi mana fashi. Duk wanda ya ga muku wannan huɗubar ya zalunce ku, domin zato zunubi ne. Kuna ji? Allah ya muku albarka.
Yanzu dai Alhaji kana nufin gidan nan za mu zauna kenan?
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Salamu alaikum. Barka dai Labe. Ya gari? Dala ina mai gyaran motar nan?
Wanne kenan?
Wani ɗan farfara haka mai ɗan gashi ɗan buzu buzu haka.
Ramadan kenan.
Eh shi.
Ai ga shi nan muna aiki. Okay.
Ai, ya kuma ba. Barka dai.
Ya ga ne.
Ya so mana malam. Wajen ka na zo. Malam, ya za a yi in kama gyaran mota? Ka ce mun fulogan sun mutu sai an so sabo. Wani abu kuɗi kuma na baka ka samu kuɗi. Ga mota ne yanzu ta tsaya a waje.
Tsohon fulogi. Ni za ka ci ka kama tsohon fulogi? Je in so sabon abu saka ba kai ba kai muka je muka so sabon fulogi muka saka ba. Za ka zo mun da wannan maganar? Kar ka yi ramun wayo mana.
Kai kamar rashin kunya fa.
Amma rashin kunya.
Kai ni sai an ka ne baka da kunya? Na ƙi na kuɗi na kai baka da kunya?
Jikani ko shuka masta. Allah kai Ba kai baka da kunya.
Azalimi kai wannan
Wallahi
Ya haƙuri,
Kai ka zo gurin da
na kai na su da kai wallahi tallahi.
Alhaji, ya
Allah ta bani kuɗi na wallahi.
haƙuri,
Wallahi azalimi ne cuta ce mutane.
za a kira ka kashi, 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 kashi. Mutum da hankalin Alhaji ne ya faru haka.
Wato malam na kawo mota ta gyara.
Na, na.
Sai ya ce mun ai fulogai ne. Ka gane? Suka mutu.
Na.
Sai dai a siyo sababbi a sa.
Eh.
Sai na ce to ne kuɗin? Sai ce mun 2000.
2000.
Eh, 2000.
To.
Sai ɗauka sai na bashi. Ya za a yi daga sa fulogi daga fita motar ta tsaya. Ni zai gaya wa haka?
To abin da nake so daga Alhaji ya haƙuri. Za a samu sabon kullum kai haƙuri. Amma Ramadan, haka ne abin da ya faɗa?
Uga, haba uga. Wallahi tallahi babu canza za mu yi wannan ba garejin nan. Gurin sana'a mu ne fa. Wannan shaida ne wallahi shi ne ba je so wannan plugin sababbi muka saka mai amma saboda ba gidajen ƙauye ne zo yana mana hankali.
To ya isa.
Kai
To abin da nake so da kai, ka san ni ba na son na ga ana rigima da kwastoma. Ban yarda da wannan ba. Ka kawo 2,000 sa a bashi.
To ina nake da kuɗi oga? Ka san fa idan muka yi aikin nan ba kai muke ba kuɗin nan fa oga.
Kaga.
Ina ga wani kuɗi?
Kana da kuɗi mun tunda kana da waya. Ka sayar da wayarka ka kawo ₦2,000 a bashi kuɗinsa. Kawai ita za ka sayar ka bashi. Alhaji, ni da kaina zan samu ga samun kuɗi zai ba 2,000 a so samu. Ka yi haƙuri kwantar da hankalinka mu je.
Wallahi tallahi. Ɗan ƙauye kawai ya zo cikin birni wai ya waye?
Mu je a shigo da mota Alhaji.
Wani kalan ƙauye ne
Mu je a shigo da mota kai haƙuri.
Allah ya taimake shi wallahi.
Kai da kai a ga dan ƙauyen da ke gyara ma mota ne. Wai ke ba kai ba ne shaida? Ba kai ba kuɗi ka je ka so sababbin fulogan nan ba? Wai ko kai ne macucin ne ba sani ba kana kan masa abu rashin mutunci. Kana zama da mutane ba ka san irin zaman da zaka da su ba? Ko ga kawai ko ba tashi zo dinga biye bayan sa? Ko wannan wace irin rayuwa muke cikin ta ne? Ka zo neman arziki amma ka rasa shi. Gidadawan ƙauye masu yawa wallahi ga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Malam Habu?
Alhaji, ba gajiya.
Ina gajiya. Lafiya lau. Ya gida?
Ya gida. Alhamdulillah.
Ya akai?
Kawun ne ya aiko ni.
Ya dawo ne?
Eh, ya dawo ai.
Allahu akbar. Ya dawo lafiya?
Lafiyar sa ƙalau.
Alhamdulillah.
Cewa ya dama game da gida.
Eh.
Ya ce na gaya maka tunda kuɗin sun ƙi samuwa, ka kulle gidansa ka ban mukulli na kai masa. Bayan nan kuma ya gaya ma cewa da Allah a daina yawan daka a gidan nan. Amma kullum in dai zai shige, zai dinga jin sautin daka ana yawan yi. Alhali ka san da cewa wai daka yakan girgiza gida. Ya ce to Allah na gaya ma kawai ka bashi mukulli na kai masa yanzu.
To do Allah. Haƙurin nan da aka saba, do Allah a yi min shi.
A bashi haƙuri, gobe in Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari in zo da kaina. In Allah ya yarda. To Allah.
To zan je na gaya masa, amma na ga san gaskiya ba zai yarda ba.
A dai bashi haƙuri, kada a gaji.
To da cewa wallahi kan na to ba mu kullun gidan nan, abin da ya gaya min kenan.
A dai bashi haƙuri to Allah.
Shikenan. Ba komai. Na gode. Ya huta lafiya.
Haƙuri, haƙuri, yaƙin, haƙuri, yaƙin, haƙuri, yaƙin, haƙuri, yaƙin.
Babu ta ce masu adashin ishe ta da aike, kuma ta ce naku ne kaɗai sara, kuma ta ce jiya jiya Laila ta je ta dami ta da faɗa akan kuɗin ta da ba a cika
Ke ke ke, tsaya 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 tsaya. Ki je ki gaya wa babanku wai na ce kar ta sake turo ki gidan nan maganan kuɗin adashi. Ni zan kai mata kuɗin da kaina. Sannan maganan Hajiya Laila, ki ce a gaya mata wai ƙarfi sun ci su. Kin ji ko? Eh, na san da ni kake yi ai, ka ji da shi. Nawa kake bani kuɗin cefa ne? In ban da kuɗin da zan biya mutane bashi fa. Duk wannan abin da kaga ina yi, kuɗi ne nake cika cikin kuɗin cefanen da kake bani. Kai kanka ka san ba za su isa ba, amma wai a haka ake kafa min wasu dokoki.
Sarki Allah, jalla ni dai na tuba, rabana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa, gangata.
Kaga ƴaƴan nan, ba za ku zo ku je ku ɗebo ruwa ba?
Kin ga mai gidan nan fa ya mana halacci. Yau wata 4 da kuɗin mu suka ƙare. Amma sau huɗu kawai, sau huɗu kawai ya aiko. To kuma gashi gobe alƙawari zai cika. Kin ga bai kamata mu mashi butulci ba. Kuma gashi zan tafi ɗaurin aure. To Allah in ya zo, in bai zo ba zai turo wani dogon yaro. To Allah sai ya bashi.
Nawa ne nan?
18. Ina wannan yaran suke?
Ban san da suka je ba.
Baki san da suka je ba. To in sun dawo a ce ina son ganin su, ina da magana da su.
Tam. Je ka mana.
Ramadan! Ramadan! Zo nan ka samu motar, zo nan, zo nan. Sauri, sauri ka fito daga motar. Wace motar? Da na sa kwanci ta jiya. Na fiyar kwamfuta ka saka shi. Na duba na ga ban ga fiyar kwamfuta ba.
Ga ni tun da ka saka ni gama haɗa motar na kulle ta, wallahi ban waiwaita ba tun daga aiki.
Kai Ramadan, na gaji. Na gaji, duk motar da aka ce kwanci a garejin nan sai an rasa wani abu nata. Kai ta haɗa ni rigima da mutane. A ce wannan, a ce wannan, babu wannan, babu wannan a cikin motoci ba zai ba. Ramadan, tun da ka ni sai kai, ina fiyar kwamfutar wannan motar iki? Ina tambayar ka.
Wallahi tallahi ni ban san wata magana ta kan kuɗin ba. Zan ma ƙarya ne uga, ba zan cuce ka ba.
Baka sani shi ba ko? To abin da yake so da kai, ni da kai yau ta zo ƙarshe. Duk abin da ka sani naka ne, ba wani abu kake shi ba ma kai haɗa ina ka ina ka fita da garejin nan, na sallame ka, na kore ka. Ba zai yiwu kullum ka riƙa haɗa da rigima da mutane baran nan cewa akai ka sa sabon fulo ka ba kuɗi ka je ka so tsofi ka saka a motar mutane ka haɗa rigima a nan gurin.
Allah dan annabi ka yau. Wallahi da ina da masaniya kan abin da ya faru, wallahi zan gaya ma uga, dan Allah ka yau.
Ba za mu kula ba. To na kore ka. Ba nan, ba nan. Idan kuma ganin ka a bakin garejin nan sai na sa ƴan sanda su kama ka. Hakuri ba zan yi ba, ka fita kawai. Na sallame ka, na kore ka, je. A ka fita mana.
Uwa mahaifiya ya dace a girmama ta, dan ta yi ɗawainiya da yawa ta ɗau ƙazanta. Ita ce ta ɗauke ka wata tara a cikinta, Lafiya haka bai sa ta fusata. Har ka zo duniya jariri ka takura ta. Ga yawan kuka a gare ka ka takura ta.
Hajiya Indo? Hajiya Indo?
Wai meye ne? Sunana ne.
Wai kuɗin da na baki jiya na ce ɗan mai haya in ya zo a bashi, ɗan mai gida in ya zo a bashi, suna ina?
Kuɗi? Kuɗi ai sun sha kasafi.
Sun ne?
Iyi. Tun yaushe nake ta gaya maka ina da bukatun da nake son ka biya min amma kake. Shine ka je ka ɗauko 18,000 ka ce in ba wa ɗan haya. To ba zai yiwu ba. Dama 'yar yayata za ta yi biki, na ɗauki kuɗin na siya anko.
Amma ke wace irin bakatafiyar mahaukaciya ce ne da da ake da wadata, kina ɗiba kayayyaki, kina bada sutura ki, kina kore komai, kina sa ran gobe za a yi miki. Na taɓa miki magana? Dan Allah kawai ya jarabce ke kaɗai Allah ya jarabta.
A'a a'a malam, ni Allah bai jarabce ni ba. Kai ne dai aka jaraba, amma kaka ce ni. Na mene mele? Ni kenan kullun cikin kaya ɗaya sai ka ce wata akuya?
Na lura fa ba abin da yake damun ki illa kungurmin jahilci wallahi.
Ni ce jahila?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ni kake kira jahila?
Na ce miki in ji dudu.
Da kyau. Za ka ga abin da zan ma. Sai ka raina wa kanka wayo wallahi malam. Za ka ga abin da zan ma.
In ga alheri.
Kuɗi dai sun riga sun tafi. Na siya anko, sai ka je ka nemo wasu ka biya kuɗin haya. In ba haka ba sai kuma a ƙara koran mu nan gidan. Ka san bai dame ni. Duk inda ka kai ni nan zan je.
Kai jama'a. Allah wadaran naka ya lalace. Ko raƙumin dawa ya bi na gida. Gaskiya kawai a daina zuwa ana haɗa ni da matata. Yanzu Hajiya ki rasa don zaki yi kishi sai da wannan yarinya. Ai ba daidai bane a ce da wannan yarinya zaki yi kishi. Jiya ba irin cin mutuncin da Hajiya mutum har abokanai na take gaya wa wai na fi fifita matata kan.
Hajiyar taka take faɗan haka? A'a to bata kyauta min ba.
Assalamu alaikum.
A'a wa alaikum assalam.
Ata, na'am.
Baby baby, ya kasuwan yau?
Wallahi alhamdulillah. Kin ga makwanda.
Da yawa haka?
Ke? Ina makarantar daga ina haka?
Umma ce. Ta ɗora min talla.
Ta ɗora miki talla. Yanzu me hikiman ɗora mata tallan nan, Hajiya? Kin san danku nake wannan ɗinkin kuma nakan fita in nemo abin da za mu ci.
Yanzu kai da kana nufin da wannan ɗinkin zamu dawama? Abinda wani lokaci a rana sai kaga an ɗora abinci su ɗaya. Da wannan abin zamu dawama? Da ƙyar fa kake iya haɗa riga guda biyu a gidan nan. Ka duba fa talle makaho baya gani. Zaman shi kawai yake a bakin titi yana talla, amma a rana sai ya haɗa 2,000 masu kyau. Ka zauna nan kana ɓata wa kanka lokaci.
Ko kina ban mamaki wallahi. Ko da yake an ce ƙaramin sani hukumi ne. To bari in shaida miki. Wa'inda kike sha'awar su kina cewa suna tara kuɗi, to a musulunci haramun suke ci, domin musulunci ya yi hani ka ɗauki bara a matsayin sana'a. Shi yasa mai girma mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa wa'annan mutanen su ne wanda za su tashi ragobai kiyama nama fuskan su na zagonyewa, har su kike sha'awa kike kwaɗayi. To bari in shaida miki, nafsin hadisi ya tabbatar mana wa'annan mutanen wuta suke ci. Inda musulunci ya bari ya kuma yadda a yi bara shine idan baka da abincin da zaka ci a yanzu a wannan lokacin, shi ya halatta ka nema. Idan ka ci ka ƙoshi, ba kuma zuwa za ka miƙe ka kwanta kana munshari ba, sai ka sake jin yunwa ka tashi ka je ka sake yin bara. A'a, nema za ka tafi.
Sai in ka je neman aiki baka samu ba kuma kana jin yunwa, za ka sake yin bara. Masu baran da kike kwaɗayi irinsu sun fi waɗanda suke baran kuɗi, domin suna da shi a ɗaki sun jibge ko a aljihunsu. Waɗanda aka ce a taimakawa su ne mabukata ko mabukaci, ma mabaraci ba. So tari wanda ya cancanta a taimakawa saka ga baya samu, so tsabage baƙin naci na mabaranci. Ba shi ake taimaka ba, sai irinsu ake taimaka masu nacin baran nan. Su za ga sun fi kowa samu. Kuma kai ɗin da kake ba su ɗin sun fi ka kuɗi, suna da kuɗi makil a ƙugunsu. Da haka bara mutuwar zuci ne, ba wai gwaninta ba ne ko bara ko gwaninta. Kin ga irin wa'annan su ne suke rasa izzatin nafsi. Ko da ranar alkiyama sun tashi lafiya, balle ma naman fuskar su ne zai dinga zagonyewa, yana tafarfasa yana zagonyewa. To don haka ina hana ki da irin furta irin kazaman kalmomin nan da suke fita daga bakinki. Don haka zan faɗi kalma guda ɗaya yanzu. Daga yau a gidan nan na haramta kowa talla, kai hatta namiji ma na haramta mishi talla, balantana ya mace. Domin akwai lalatattun al'umma da suke zuwa tasha, bakin titi inda mutane suke taruwa, su dinga kirawo 'yan mata da zumman za su saye sana'arsu, da zumman juye su je su lalata su, su ɓata musu rayuwa. Idan aka ɗora yarinya talla a gidan nan ba da sani na ba, Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba. Ya bakar aniya. Aniya ki ta miki.
A kai ina daga ina ka zo da su? Kai ka san inda za ka kai sai. Dono ana ɗaga mu kafa, duk kai kake saurara mu. Ba irin wannan ba ɗaga kafa. Ga nan musu gidan Barau ba ya kwano muka yayi mai ana ruwa ba. Wai ba mu san mutunci ba.
Masa da abin da
San mutunci ba. Ba mu haɗa hanya da shi ba.
Ba komai.
Lokacin da aka raba mutunci mu ba ma kula.
Kaga
Kulle kulle kawai. Kun gama abin da za ku yi fasa ne da za ku yi.
Alhaji, ni fa na gaji da duka wannan bakin cikin. Kawai ka sake ni tafi gidanmu. Ba zan iya ba. Wannan wani irin wulakanci ne haka?
A titi.
Kwarai kuwa, ka sake ni, na gaji.